أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun yi wasu bayanai waɗanda suka shafi matsalolinmu na tsaro, a inda ni bayani game da abin da ya shafi waɗanda ke kafa hujja da wannan aya da ke cikin Suratul Ma'ida, "Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu", har zuwa ƙarshe wannan aya, wanda na yi bayani akan ta a jiya, alhamdulillah. So akwai wata nukuda kuma har yanzu muhimmiya wadda nake son in bayani akan ta a yau ma. Wannan nukuda kuma ita ce, akwai wasu malamai waɗanda ke magana a cikin social media a hali yanzu, wasu malamai ne, wasu kuma ba malamai ne ba, wanda ke magana game da matsaloli na tsaro, wanda ke cewa ai ƴan bindiga sulhu da su baya yi, sai dai a yaƙe su, sai in an yaƙe su an gwada musu ƙarfi, to sannan sai a dawo a yi sulhu. Wanda mai faɗi wannan magana cewa irin yadda suke a hali yanzu, ya yarda da cewa yanzu kenan suna da wani ƙarfin da ba a yaƙe su aka kassara su ba, sai an yaƙe su an kassara su an gwada musu ƙarfin gwamnati, to sannan sai a dawo a yi sulhu. Kuma yana jingina abun ga cewa musulunci yake haka. Abu na farko, mu sani da cewa inda an ce sai an yaƙe su, kuma yaƙin an gwada musu ƙarfi, sannan su da kansu sun ga an fi su ƙarfin, sannan a dawo a yi sulhu, to ya kamata a ce cikin shekara 10 an musu wannan. Amma duk yaƙin da aka yi shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, ƙarfi suke ƙarawa, ba ragewa suke ba. Shekara ta farko ƙarfinsu bai kai irin na yanzu ba, ta biyu bai kai ta haka ba, kullum ƙaruwa ke, ƙaruwa ke, har yanzu da aka kai shekara 10 da ƙarfinsu ma ya wuce duk inda aka fito. Sannan kuma har yanzu kai kana nan da ra'ayin cewa a'a, sai an yaƙe su an gwada musu ƙarfi. Ya kamata tuna da duk shekarun da aka yi ana yaƙin su, da a gwada musu ƙarfi kamin wannan lokacin. Amma irin wannan lokacin da aka kai wannan yanzu, sannan a ce wai a'a, a ci gaba da yaƙi sai an gwada musu ƙarfi. A'a, kana dai son ka ce a ci gaba da yaƙi, a ci gaba da zubar da jinin talakawan da ba su san hawa ba su san sauka ba, a rinka zubar da jinin su makiyayan, a rinka zubar da su jinin su manoman, a rinka zubar da jinin innocent, ba wai su a nuna musu ƙarfin ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, a lokacin da an kai yaƙi har aka gwada ma mutum ƙarfi, an hin shi ƙarfi, to a wannan lokacin ba sulhu ake ce masa ba. Ina son a fahimci bambancin, kamar yadda jiya ni bayani, a fahimci bambanci tsakanin sulhu da hukunci. To shi kuma nan yau abin da nake so in faɗa a nan, akwai malaman da ba su fayyace ba, ba su bambance ba tsakanin sulhu da afuwa. Sulhu daban, afuwa daban. Idan aka yaƙe ka, aka hi ƙarfinka, kila har an kamo ka, ga ka ga hannu, to wannan lokacin duk abin da aka yi wannan lokacin ba a ce masa sulhu, sai dai a ce masa afuwa. An riga an kamo, ba wai yanzu da suke can cikin daji su an kasa kamo su ba. A'a, an yi gwada musu ƙarfin gwamnati kuma an je an kamo su misali, to a wannan lokacin ba magana sulhu na ba nan kan, sai dai a ce mi, sai dai a ce afuwa, ba sulhu ba, sai dai a ce afuwa. Wannan zai bayyana gare ka kai tsaye a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo aka yi sulhun Hudaybiyya. A lokacin arna suna da ƙarfin su, manzo Allah bai yaƙe su ba, bai gwada musu ƙarfi ba, kaga sai aka ce masa sulhu a wannan lokacin. Amma lokacin da aka yi fatahu Makka, da manzo Allah ya zo da ƙarfi da fawa, aka shiga garin Makka, aka ci Makka, aka fi ƙarfinsu, an kama arna da yawa, wasu sun kawo kansu da yawa. To a wannan lokacin ba sulhu manzo Allah ya yi da su ba, mi yayi musu? Afuwa yayi musu. Wannan yahe musu na yayi. Saboda a fahimci bambanci tsakanin afuwa da sulhu. Masu cewa a'a, yan bandits ɗin nan sai an gwada musu ƙarfin gwamnati sannan za a yi sulhu, ba su san me a sulhu ba. Idan an gwada musu ƙarfin gwamnati, in dai da gaske ne kamar yadda suke faɗa ɗin nan, gwamnati ta gwada musu ƙarfin nan, kuma aka yi sa'a, gwamnati ta ci galaba a kansu, aka kamo su, aka yi mi, to lokacin ba sulhu ake ce ma wannan abun ba, afuwa ake ce masa. Amma yanzu da kaga muna cewa a yi sulhu yanzu, to yanzu na ake sulhu, yanzu da suna riƙe da makaminsu, gwamnati na riƙe da nata, gwamnati na da ƙarfi, su suna da nasu ƙarfi, to yanzu ne ake cewa a yi sulhu. Saboda me? Saboda kauce ma zubar da jini, saboda kauce ma wata fitinar da ake so a faɗa mu faɗa ciki, wanda mafi yawan mutane ba su fahimce ta ba ne. Wannan fitinar ko ita ce yaƙin kabilanci.
Idan aka ci gaba da tafiya haka, wanda ita ma gwamnatin tarayya ba wai ƙarfin su an kai ba, ba kuma su har yanzu ba su yarda da cewa an fi ƙarfin su ba, amma abin da suka hanga har suka yarda da cewa lalle a tattauna da su, sun fahimci cewa in aka ci gaba da yaƙi da haka, to yaƙin kabilanci ne za a yi. Wannan yaƙin kabilanci kuma zai kasara arewacin Najeriya, zai kasara arewacin Najeriya. Duk wani Bahaushen da ke rayuwa arewacin Najeriya za a kasara shi. Duk wani Bafulatani da ke rayuwa arewacin Najeriya za a kasara shi. Sauran ƙabilunmu da ke arewacin Najeriya, Tubawa ne, Dakkarawa ne, Acifawa ne, Nufawa ne, duka za a kasara su ne idan aka ci gaba da yaƙin akan haka, saboda abin ya rikide ya koma mi, ya koma yaƙin kabilanci. Yadda ake kama Fulanin da ba sa da laifi a hukunta su da laifin masu laifi, haka ake kama Bahaushe a hukunta shi bai da laifi da laifin mai laifi. Saboda ka wa'annan abubuwan su ne aka hanga, aka ga lalle in aka ci gaba da haka, to za a ci zai kai ga yaƙin kabilanci, ko ma an fara, ba ma zai kai ba, an kai ga yaƙin kabilancin nan. Saboda ka za a kai yaƙin kabilancin ya kai ga inda ita ma kanta gwamnatin ba za ta iya hana yaƙin ba, ba za ta iya hana ba, saboda yaƙin kabilanci babu wani yaƙin da ke da wahala kamar yaƙin kabilanci. Babu wani yaƙin da ke da wahalar kai ƙarshensa kamar yaƙin kabilanci. Kuma duk inda aka yaƙin kabilanci, ba ƙarfi ke sa a kai ƙarshensa ba, ba bindiga ke sa a kai ƙarshensa ba. Mi ke sa a kai ƙarshensa? Shine a sulhunta, a tsagaita wuta. Shine kawai ke kai ƙarshen yaƙin kabilanci, ba bindiga ba. A ƙasashen da suka yaƙin kabilanci, ku je ku bincika ku jiya, babu inda an ka gwada ƙarfi kuma ƙarfin ya ci nasara. Yaƙin Tutsi da su Hutu da wa duka, in ka kula haka, yaƙin da ake yi ko nan Najeriya, je ka ɗauka ka gani. Yaƙin da an tun muna ƙananan yara ake yaƙin kabilanci a yankin Kaduna, ake yaƙin kabilanci a yankin Jos, amma har yanzu bai kare ba, har yanzu bai kare ba. Saboda mi? Saboda mutanen sun ki yarda a zo a zauna a fahimci juna, a sulhunta, a idan cewa kai dan kasa ne, ni dan kasa ne, kana da yancin ka rayu, ni ma ina da yancin in rayu, kana da yancin ka yi sana'ar ka, ni ma ina da yancin in yi sana'ata. To mu haɗu, kowa ya bar kowa ya zauna lafiya. To duk sadda mutane ba su fahimci haka ba, to ba lokacin da za a zauna lafiya. A duk lokacin da kace a'a, wannan kabila bai kamata a barta ta zauna wannan gurin ba, wannan kabila ya kamata mu yaƙe su, wannan kabila ya kamata mu gwada musu ƙarfi, ba za ba ku iya gwada musu ƙarfin, domin ba za ku iya ba, saboda yaƙin kabilanci ne. Saboda haka wannan shi yasa kaga muna faɗin muna wa'annan maganganu cewa ayi sulhu, domin gudun kai ya kai mu ga yaƙin kabilancin da ke da muni, duk da har yanzu ko yanzu yayi muni, domin irin rayukan da aka salwantar da dukiyar da aka salwantar, dole ka yadda da cewa abun yayi muni ƙwarai da gaske. Kuma akwai abin da muke so mu faɗa ma malamai, musamman malamai waɗanda ke yin shiru, suna ganin fitina tana shirin kama ƙasa, kuma kowa ruhe baki ya shiru, wai yana gudun kada yayi magana yayi laifi, wai yana gudun kada yayi magana a zarge shi a ce yana tare da Hausawa zalla, ko yana tare da yan bandits, ko yana tare da wane ne. Duka wannan kuskure ne. A kamata ku zo ku taka ma wannan abin burkin, a taka ma yan bandits burki su daina, a taka ma masu ƙungiyoyin Hausawa zalla su daina, a taka ma 'yan sa kai birki su daina. Duka wa'annan laifi ne a ƙasa, a dokar ƙasa, laifi ne a musulunce. To duka a taka musu burki, a zo a fahimci cewa kai kowa na da yancin ya rayu lafiya a wannan ƙasar. Sai mu zo mu nemi hanyar da za mu zama lafiya da Hausawa da Fulani da sauran ƙabilu waɗanda suke daban-daban daban da Allah azurta arewacin Najeriya da su, duka su haɗa kai guri ɗaya su zauna. Wannan ita ce kaɗai ke fitar da mu. Amma idan duk lokacin da kun ce a'a, a je ci gaba da wannan yaƙin, a je ci gaba da wannan yaƙin, to ina son malaman da ke da wannan ra'ayin da waɗanda kuma ke fitowa waɗanda ba malamai ba, ƴan siyasa, da waɗanda ke kuma ba ma ƴan siyasa ba, jahilai waɗanda ba su san komai cikin sha'anin nan ba, suna fitowa suna cewa a ci gaba da yaƙin nan. Ina son in shaida muku cewa kuna ƙarfafa ma Kaltuma, wannan jaruma Hausa ɗin nan, Kaltuman nan da ke son haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa, kuna ƙarfafa mata gwiwa ne, kuna ƙoƙarin ku ƙarfafa mata. Ita kuma ba kowa take wa aiki ba, Turawan yamma ne take wa aiki. Arna ne suka sa ta wannan aikin domin ta zo ta raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ta zo ta raba tsakanin ƴan arewacin Najeriya, ta zo ta haddasa yaƙi tsakanin arewacin Najeriya. Turawa suka sa ta da kuma arnan kudu, maƙiyanmu, maƙiyan addininmu, maƙiyan zaman lafiyarmu, su suka sa ta suka yi ƙungiyoyi don mu san mu ƴan Najeriya matsalar mu, in dai ana baka kuɗi to komi za ka iya yi. Akwai ɗan Najeriya da na rantse da Allah, in aka bashi kuɗi, ko cewa an kai ya je ya kashe baba ne don a bashi kuɗi, wallahi akwai mai kashe baba ne don a bashi kuɗi, akwai mai kashe uwarsa don a bashi kuɗi, in dai magana kuɗi ce. To Turawa sun muna ba su Kaltuma kuɗi Da su Adam Abace, ko Abace ko Abace ko wani wane ne wani Adam Abace, da wasu shawarakai 'yan iska wa'inda ke tare da su, wa'inda ke ƙoƙarin su haddasa muna yaƙin kabilanci arewacin Najeriya. To duk mai ra'ayin a ci gaba da wannan yaƙin, kamar yana goya musu baya, yana son ya goya musu baya, ya taimaka musu domin su ci nasara akan wannan manuwar tasu. Allah kada ka ba su manuwa, Allah kar ka ba su nasara. Za mu tsaya ana insha Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.